أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وآله الطيبين الطاهرين المعصومين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Masu kallonmu masu girma da daraja, muna yi muku barka da wannan lokaci tare da farin cikin sake kasancewa da ku a cikin wannan shirin namu na Alkur'ani da Rayuwa, wanda yake zuwa muku a duk ranar Lahadi a cikin wannan tasha tamu mai albarka ta Alwilaya TV. To insha Allah, kamar kullum, ko na ce kamar kowane sati, shi malamin da yake gabatar da wannan shiri, ko na ce wannan karatu, ya riga ya ƙaraso cikin filin wannan shiri. A yanzu haka muna tare da shi. Akramakallah, muna yi muku barka da zuwa. Fatan mun ƙaraso lafiya.
Barkanmu dai Malam Yahaya. Alhamdulillah.
Masha Allah. To alhamdulillah, idan masu kallon masu girma suna tare da mu ko kuma suna bin shirin kafa da kafa, a satin da ya gabata shirin ya ja akalarsa ne a daidai gurin da malam yake mana bayani akan menene bauta. Amma idan muka ɗan koma baya, malam yana bayani ne akan manufar da Allah ya halicce mutane, ko kuma mu ce ɗan adam. Akan wannan malam yake mana bayani, kuma ya karanto mana ayoyi masu dama. Yadda ya fitar da natija shine Allah ya halicce mutane ne domin su bauta masa. To shin wannan bauta ɗin ta taƙaita ne da sallah da azumi da zakka, ko kuma akwai wasu abubuwa da suka tattaro wanda malam ya kasance yana mana bayani, sai kuma lokaci ya mana halinsa? To muna fatan masu kallon masu girma za ku ƙara gyara zaman ku domin ci gaban wannan karatu, ko na ce domin ci gaban shirin namu a yau insha Allah. To akramakallah, mun dawo gare ku, muna fatan za ku ci gaba mana da bayani duk da lokaci ya mana halinsa.
Na'am. Na'am.
Mun kwana a daji kenan, ma'ana kuna bayani akan bauta ɗin.
Na'am. Haka ne.
Duk da dai kun yi bayanai da yawa, amma dai muna bayani ne akan bauta, sai zamto lokaci ɗin ya ƙare. Muna fatan za ku ci gaba da bayanin ku daga gurin da kusa insha Allah.
Na'am. Insha Allah. Na'am. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin allazi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja. Kitabun uhkimat ayatuhu thumma fussilat min ladun hakimin khabir. لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه تنزيل من حكيم حميد. وأفضل صلوات الله وأكمل تسليماته على رسوله الذي أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون، وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المنتجبين الذين أذهب الله عنهم الرجس ودهرهم تطهيرا، واللعنة الدائمة على أعدائهم أجمعين الذين اشتروا الضلالة بالهدى فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم اجعل أعمالنا خالصة لوجهك الكريم يا رب العالمين.
Ilahi ya Rab,
يا أبا القاسم يا رسول الله يا إمام الرحمة يا سيدنا ومولانا، إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيها عند الله اشفع لنا عند الله.
اشفع لنا عند الله.
Masu kallon mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna yi wa junanmu murna da kasancewa a daidai wannan lokaci na wannan ranaku na tunawa da haihuwan manzo mai tsira da aminci, wanda shine fiyayyen halitta kuma shine cikamako na annabawa kuma shugaban su gabaki ɗaya.
Sallallahu alaihi wa alihi. Na'am.
To muna taya al'ummar musulmi gabaki ɗaya da irin wannan lokaci da irin wannan babban ni'ima da muka samu na samuwar manzo mai tsira da aminci.
Wanda duk wata ni'ima za mu ga cewa tana biyo bayan wannan ni'ima ne na manzo mai tsira da aminci.
Na'am.
To alhamdulillah, muna ƙara yi wa Allah ta'ala godiya da ya ƙara ba mu dama muka samu kanmu a cikin wannan shiri wanda muke fassara ayoyin Alkur'ani bisa duba da maudu'ai da muke tattaunawa a kai.
Na'am.
Wanda a satin da ya wuce muna bayani ne akan wato haƙiƙanin ita ibada ɗin, tunda Allah subhanahu wa ta'ala a cikin suratul Zariyat ya faɗa cewa a'udhu billahi minash shaitanir rajim wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun.
Na'am.
Cewa Allah subhanahu wa ta'ala bai halicci aljan da mutum ba sai dan su bauta masa.
Na'am.
To muna bayani ne akan haƙiƙanin ita wannan bauta ɗin, kuma bauta ɗin kawai ta taƙaita ne ga ayyuka na ibada da muka saba yi yau da kullum, sallah da azumi da zakka da aikin hajji, ko kuma akwai waɗansu abubuwa da wanda yake sai sun haɗu ne da waɗancan ɗin da muka faɗa tukun suke ba da wato ita siffa ta wannan bauta ɗin da Allah subhanahu wa ta'ala ya halicce mu saboda mu yi ta. To lallai idan muka duba abubuwa da suka gabata a satin da ya wuce, za mu ga cewa ita wannan ibada ɗin bata taƙaita akan waɗannan abubuwan da muka lissafo ba, sallah, azumi da zakka da aikin hajji.
Na'am.
Wato ita bauta ɗin da Allah ta'ala yake so ba ta taƙaita a wannan ba. Wato ita bauta ɗin tana da masadik, wuraren da za a ɗabbaƙa sunan bauta ɗin. Da Allah ce ya halicce mu saboda bauta, to za mu ga akwai waɗansu abubuwa da daman gaske wanda ba sallah ba ne, ba azumi ba ne, ba zakka ba ne, su ma ana kiransu bauta.
Na'am.
Sannan ita bauta ɗin taya za ta zama cewa karɓaɓɓiya a wajen Allah subhanahu wa ta'ala, wanda a satin da ya wuce mun yi magana kan abin da ya shafi sharuɗa na ita ibada ɗin, wacce ibada Allah subhanahu wa ta'ala yake so mu yi, sai wanne irin fuska da kuma yanayin da ya kamata a yi ta tukun Allah ta'ala zai karɓa. To a satin da ya wuce mun karanto waɗansu hadisai waɗanda suke nuna mana haka da kuma waɗansu ayoyi ɗin, duk da yake ba mu haska ba saboda waɗansu dalilai ba mu haska waɗannan ayoyi ɗin ba, duk da ke dama akwai ayoyi mafi aksari muke haskawa.
Na'am.
To a yau abin da za mu bayani a kai shine, duk dai muna cikin maudu'in ne, ita ibada ɗin idan aka yi ta akwai waɗansu abubuwa da suke da tasiri a cikin ibada ɗin wanda za su iya sawa ibada ɗin kuma komin kyanta ya zama cewa Allah ta'ala ba zai karɓe su ba, ba zai karɓi ibada ɗin ba.
Na'am.
Wasu suna da gudunmawa mai mahimmanci da suke takawa a wajen yin ibadanmu.
Na'am.
Lokacin da suka shigo irin waɗannan abubuwan, to ibada ɗin tana zama Allah subhanahu wa ta'ala ba zai karɓe ta ba, duk irin kyanta kuma duk yawanta.
Wa iyazu billah. Na'am.
Saboda shi Allah subhanahu wa ta'ala da ya halicce mu, shi ne ya halicce mu kuma shi ya ce mu bauta masa.
Haka ne.
To a bisa yadda yake so mu bauta masa za mu yi wannan bauta ɗin, ba bisa mu muke so ba.
Ba a bisa yadda mu muke so ba. Na'am.
An fahimta, ba bisa yadda muke so ba. Ko kuma misali Allah ta'ala ya ce abu wajibi ne, sai wani ya zo don yana gani ya yi karatu ya zo ya ce ba wajibi ba ne wannan abu. Ko kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya ce abu ba wajibi ba ne, mustahabi ne, mutum yana da dama zai iya yi, sai kuma wani ya zo ya ce a'a wajibi ne sai an yi wannan abu, saboda yana da unsi da shi, saboda yana ebe masa kewa, shi ya saba da shi.
Na'am.
Misali wani shi azumi baya masa wahala, azumin da ba na farilla ba, ba na watan Ramadana ba,
Haka ne. Na'am. Wato na mustahabi.
na mustahabi, yawwa, ko waɗansu ranaku.
Misali na Litini ko na Alhamis.
To sai zo ya ce ko yana da almajirai, ko a rubuce-rubucen shi misali ya rubuta littafai ko kuma jawaban shi, ya zo ya ce ai wajibi ne duk musulmi ya ringa yin azumin Alhamis da Litinin misali,
Na'am.
ko kuma waɗansu ranaku na musamman. Ina fata an fahimta.
Saboda ya yi kallo shi a karan kansa ya saba da shi, ya zama masa jiki.
Ya saba da su, yawwa. To sai yake gani cewa shi yanzu duk wanda ma baya yin wannan ba cikakken musulmi ba ne.
Na'am.
Za a iya samu.
Misali. Na'am.
Yawwa. Ko kuma ya zama da cewa shi mutum banda salloli guda biyar na farilla da Allah subhanahu wa ta'ala ya wajabta mana cewa mu yi, to sai ya zama da cewa shi kuma ya saba da nafiloli misali.
Nafilolin nan Allah ta'ala bai wajabta mana su ba. To sai ya ce dole sai mutum ya yi yake zama wato mumini ko kuma cikakken musulmi. Duk za ka ringa cin karo da irin waɗannan abubuwan a rubuce a rubuce ne ko kuma a jawabai misali da ana samu.
Na'am. Na'am.
To abin da nake so in ce a nan shine Allah subhanahu wa ta'ala shine yake ganin cewa abu ya dace zama wajibi ko mustahabi ko makaruhi ko kuma haram.
Ko mustahabi.
Allah ta'ala shi kai ɗaya yake da damar haka ɗin, amma wani ba shi da damar haka, ba shi da damar yin haka. Ko annabawa ma za mu ga cewa Allah subhanahu wa ta'ala umarta su yake. Manzo mai tsira da aminci yana yawan faɗa, wato Alƙur'ani ya ba mu labari na cewa in attabi'u illa ma yuha ilai, wato abin da kawai da nake yi nake biyayya gare shi, abin da Allah subhanahu wa ta'ala wato aka mun wahayi ne daga Allah ta'ala, ba yin kaina ba ne. Ku bar gani cewa ni annabi ne misali, yawa magana shaka ne, ku bar gani cewa ni annabin Allah ne, Allah subhanahu wa ta'ala ya zaɓe ni.
Na'am.
Duk da ya zaɓe ni, ni dan isar da sako ne, wa ma'alar rasuli illa al-balag, ni dan isar da saƙon Allah subhanahu wa ta'ala ne, ba na shar'anta wani abu akan kaina, da abin da na yi umarni ne daga Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am. Na'am.
To daga cikin waɗannan abubuwan akwai son zuciya, wato alhawa. Son zuciya yana tasiri wajen yin ya lalata ibada, duk yawanta kuma dukkanta. Kuma shine za mu ga cewa faɗin Allah subhanahu wa ta'ala a cikin littafinsa, za mu ga cewa shi wannan wato bin son zuciyan, za mu ga cewa wata ɗabi'a ce ta kowane mutum,
Na'am.
sai dai kawai wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya tseratar. Amma idan aka ce wanda Allah ta'ala ya tseratar, ba ana nufin cewa dole sai mutum ya bi son zuciya ba, wato Allah ta'ala ya halicce shi wato dolen dole ne sai ya bi son zuciya. A'a, bin son zuciya, banda bin son zuciya akwai kuma hankali da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mutum.
Na'am.
Abu ne guda biyu, har ma za ga adarsa akhlaq an kira wasu da sojoji guda biyu, ko sojoji guda biyu.
Na'am. Da sojojin Allah da na shaiɗan.
To da hankali da na hankali da kuma sojojin son zuciya.
Na'am.
To saboda haka suna yin kokuwa ne tsakaninsu.
Na'am.
In suka yi kokuwa tsakaninsu, ɗaya yana rinjayar ɗaya, duk wanda ya rinjaye ɗaya sai zama cewa ɗaya ya yi aikin shi. To amma son zuciya, za ga cewa mafi aksarin mutane suna bin son zuciya wajen yin waɗansu abubuwan, hatta da yin ibada ɗin. To saboda haka idan son zuciya shiga cikin ibada, za mu ga dukkanta duk yawanta Allah subhanahu wa ta'ala baya karɓanta. Dangane da abin da ya shafi wannan son zuciya ɗin, idan muka koma cikin suratu Yusuf aya ta 53, Allah subhanahu wa ta'ala yana ba mu labari cewa ita wannan rai ɗin, wato babu wanda yake iya kuɓuta daga sharrinta sai wanda ya so ya fi ƙarfinta.
Na'am.
Wato sai wanda ya fi ƙarfinta tukunna zai samu tofiki na Allah subhanahu wa ta'ala ya fi ƙarfinta ɗin, wato ya rinjaye ta, shi wannan son zuciya ɗin.
Na'am.
A nan da fatan za a haska mana aya ta 53, Allah subhanahu wa ta'ala yana ba mu labari a wato hikaya ko kuma kissa ta Annabi Yusuf alayhi salam. Allah ta'ala yana ce mana wa ma ubarri'u nafsi, wannan magana ce ta Annabi Yusuf.
Na'am.
Innan nafsa la'ammaratun bisu'i illa ma rahima rabbi inna rabbi ghafurur rahim.
Rabbi. Na'am.
Wato Annabi Yusuf yana faɗa, ba zan iya kuɓutar da kaina ba ko kuma raina ko kuma son zuciyata, domin mai lallai shi son zuciya, ita nafs ɗin da take umartar mutum ya je yi abin da bai dace ba, to mai yawan umarni ce ga yin aiki mummuna, sai kawai wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ji kanshi ya tausaya masa, sai illa ma rahima rabbi, sai kawai wato abin da Ubangiji na ya Wato ya ji kaina, ya ji kaina.
Na'am.
Saboda me? Inna rabbi ghafurun rahim. Domin shi Ubangiji na, mahalicci na Allah subhanahu wata'ala, shi mai yawan gafara ne ko mai yawan jin kai ne.
Na'am.
Annabi Yusuf yake faɗa haka.
Na'am.
Wato shi akan kanshi annabin Allah ne.
Haka ne.
Allah ta'ala ya ba shi isma ta kada ya saba masa, amma yana nuna cewa fa ba yin kanshi ba ne. Wannan tofiki ne na Allah subhanahu wa ta'ala, amma shi akan kanshi zai iya yi, wato biyo son zuciyar shi ya je ya saba wa Allah subhanahu wa ta'ala. Tunda shi ai ba mala'ika ba ne, mutum ne, yana da ɓangare guda biyu a cikin jikin shi, a cikin halittarsa.
Na'am.
Ko dai ya yi mai kyau, yana damar da zai abu mai kyau, kuma yana da damar da zai yi abu mara kyau. To saboda haka shi mutum idan aka duba shi a halittarsa, wato dabba ne amma mai hankali. Wa ma min dabbatin fil ardi, in ji Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am.
Wato duk wani abu da yake tafiya a doron ƙasa ana kiran shi dabba.
Na'am.
Amma dabba ɗin kala-kala ne. Saboda haka shi mutum dabba ne mai hankali kuma mai addini. Shi mutum da dabbacinsa da dabbancinsa zai iya bin son zuciyar shi wacce take kai shi zuwa ga mai wato sha'awai-sha'awai da irin waɗannan abubuwa wanda dabbobi suke, wanda yake zaga ya wuce daga abin da ya shafi hankali.
Na'am. Na'am.
Wato za ga cewa a daidai lokacin da yake bin son zuciyar shi bai damu da hankalin shi ba, ko kuma bai damu da addinin shi ba. Amma idan zai tsaya ya biye wa hankalin shi kuma ya kula da addini, za ga cewa kuma ba zai biye son wannan zuciyar tashi ba. Shi mutum kenan.
Na'am.
To da wannan addinin nashi da zuciyar tashi shine zai zama cewa ya tirsasa wa kanshi ta yadda ba zai tsallaka abin da yake shari'a ne ba, da kuma da abin da hankalin shi yake cewa ya kamata yin shi. Duk da ke wani abun za ka cewa hankali baya iya idrakin cewa ya kamata yi, bai kamata yi ba. Ba kuma hankali yake idrakin haka ba. Da dama za ga cewa shari'a ce take cewa ka yi kaza, ka yi kaza. Misali daga cikin irin waɗannan abun shine yanzu hankali mutum ba zai iya ce masa ya je ya samu misali Ka'aba da ake zuwa ake ɗawafi.
Na'am.
Ba zai ce masa ya je ya ɗawafi ba. Zai ga wannan wani abu ne daban wanda kamar ya saba hankalin shi. Amma a shari'a nan za ta ce masa me?
Na'am.
Ya yi wannan abun, addini ne. Ko kuma an ce waje kaza wancan bango da ake zuwa ake jifan shi ɗin, kaga shi da idon shi baya gani, amma an ce ya jifa a wajen. Kaga hankalin shi ba zai iya idraki ba. In da shi ɗin ya taɓa tsaya a wajen misali ko wani abu da ya kama da haka, to yanzu ai baya nan, bana ganin shi, dan menene za a ce in je in yi jifa a wajen? To saboda haka waɗansu abubuwan mafi aksari na ibada da muke, hankali ba ya idraki, ba kuma hankali yake idrakin shi ba. Shari'a take cewa a yi kaza, za ga abu ɗan kaɗan wanda bai taka karya karya, misali kamar kiran sallah, kamar kissa kiran sallah, lokacin da za a fara kiran sallah ana ta tunani me za a yi a kira sallah, ta turo mutane.
Na'am.
Akwai masu cewa a busa ƙaho, akwai masu ce a yi kaza, abubuwan da ya gashi nan dai hankali ya kasa idraki. To saboda haka shi mutum da hankalin shi, idan hankalin shi ya fi ƙarfin son zuciyar shi, hankalin da ya daidai da shari'a, to zai zama na cewa yana daga cikin wanda wato illa ma rahima rabbi.
Rabbi. Na'am.
Yawwa. Amma idan ya zama na cewa ya bi son zuciyar shi, ya saki ran shi abin da ya ga dama, to za ga mutum yana yin abubuwa irin na dabba.
Na'am.
Shi sa Allah subhanahu wataala yake ba mu labari a cikin wato Suratul Furqan. Suratul Furqan ina ga za mu haska inda Allah subhanahu wataala yake kwatanta mutum da dabba, kai yake cewa har ma dabba ta fi mutum saiti. Wato mutum ya fi dabba Lalacewa da bata. Haka Allah subhanahu wataala ya kirawo mutum. Wannan a cikin Suratul Furqan muna magana ne akan abin da ya shafi abubuwa da suke bata ibada, Shine wato akwai son zuciya a ciki.
Ibada, bauta.
A cikin Suratul Furqan aya ta 44, Allah subhanahu wataala yana faɗa manzo mai tsira da aminci, am tahsabu anna aktharuhum yasma'una aw yaqilun. Da fatan za haska mana wannan, cewa kai kana tunanin cewa, ake faɗa manzo mai tsira da aminci, kana tsammanin cewa mafi yawan su suna ji ko kuma suna hankalta? Sai Allah subhanahu wataala yake faɗa mace, yake faɗa manzo mai tsira da aminci, in hum illa kal an'ami, ya ce su ba komai ba ne sai kamar dabbobi ne su, bal hum adallu sabila. Yace kai sun mafi dabbobi bacewa daga kan hanya. Su ake faɗa haka? Masu bin san zuciyarsu.
Na'am.
To Allah subhanahu wataala shi halicci mutum kuma ya girmama shi, amma ita wannan girmamawar ba tana nufin kawai haka kawai tunda Allah ta'ala ce ya girmama mutum kawai shi kenan ba. A'a, tana da sharaɗi. Sharaɗinta dole ne sai ka je waɗansu abubuwan da kanka, mutum da kanshi ne zai nemo kanshi wannan girmamawa. Amma idan ba haka ba, ya ce ba zai yi aiki ba, zai abin da ran shi yake so, to fa shine wanda Allah subhanahu wa ta'ala yake ce musu bal hum adallu sabila in hum illa kal an'ami bal hum adallu sabila. Wato sun fi dabbobi ma mai bacewa. Wannan duk sharrin bin son zuciya ne. Allah subhanahu wa ta'ala yana nuna mana cewa shi mutum zai iya zama ƙololuwar mutumin kirki ta hanyar bauta wa Allah da irin yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce a bauta masa. Mutum zai iya zama cewa shi asfalus safilin ne ta bin son zuciyar shi, ko kuma ya yi bauta ɗin amma ba ta yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce a bauta masa ba.
Na'am.
Da haka za ta iya kasancewa. Kawai mutum ba shi da mafita a nan shine cewa yadda shi bawan Allah ne kuma ya yi wa Allah ta'ala biyayya irin yadda ya ce yana so bayi su masa biyayya.
Na'am.
Amma idan ba haka ba, to Allah subhanahu wa ta'ala ba zai karɓi komai daga wajen mutum ba, baya buƙata.
Watan ta wannan hanyar ne dai ɗan adam kawai zai tsira.
Yawwa.
Ya yi bautan ta yadda aka faɗa masa ko kuma yadda aka umarce shi da yi.
Saboda haka daga cikin natija ko kuma sakamako na bin son zuciya shine cewa yana ɓata aiki. Son zuciya yana ɓata aikin mutum, aikin ibadar shi, dukkan shi, duk yawan shi.
Na'am.
To saboda haka yana da kyau mu kiyaye duk abin da za mu mu tsaya mu san hukuncin Allah a cikin shi, mu san me ya Allah ta'ala yake so mu yi wannan abin tukunna sai mu aikata, tukun sai mu sa ikilasi mu yi wannan abin kawai dan Allah subhanahu wa ta'ala shi kadai, ba dan wani abu. Kada mu sirka. Me ake nufi da ikilasi? Shine abin da yake tataccen abu, tataccen abu wanda yake babu gurɓacewa a ciki.
Na'am.
Saboda haka Allah ta'ala yana so mu yi ibada, mu yi aiki na ibada, mu bauta masa bautawa irin wacce yake so bi, tare kuma da tsarkin zuciya. Amma ban takaici za mu ga cewa da daman mutane ba su fita daga cikin wannan matsala ɗin ba na abin da ya shafi bin son zuciyarsu. Mafi aksar mutane suna cikin wannan matsala ɗin. Kuma abin ban takaici har da malamai na addini, za ga cewa malami na addini wanda ya kamata a ce ya fi kowa tsantseni, tsantseni a kowane ɓangare a rayuwar shi, musamman lokacin da ya zo yana karanta nassi, to ya karanta shi daidai, sannan kuma ya yi masa fassara irin wacce Allah ta'ala yake so, ba shi irin wacce yake so ba.
Na'am.
Shi sa za mu ga cewa waɗanda malamai suke jingina da su suna cewa su magadansu ne, wato ana cewa malamai magadan annabawa.
Annabawa.
To za mu ga Allah subhanahu wa ta'ala ya musu su annabawa ɗin da ake jingina da su, malamai suke cewa su magadansu ne. To za mu ga cewa Allah subhanahu wa ta'ala wato ya musu gargaɗi, duk abin da za su yi, su yi abin da Allah ɗin yake so, kada su yi wani abu wanda yake ba shi Allah yake so ba. Duk abin da ba shi Allah yake so ba ya zama wannan shine son zuciyan da yake bata aiki.
Na'am.
Idan muka koma cikin suratu Sad aya ta 26, za mu ga me Allah subhanahu wa ta'ala yake faɗa wa Annabi Dawud alaihi salam akan wannan abin da ya shafi bin son zuciyan nan. To kaga idan muka ga haka sai zama cewa duk wanda yake cewa kirarin cewa shi malami ne, to ba shi da dama fa ya fassara nassi na Alƙur'ani, wato nassi na shari'a wanda yake misalta Ƙur'ani ko kuma hadisin manzo mai aminci, waɗannan abubuwan guda biyu, ya ce zai fassara su da son ran shi da son zuciyar shi.
Na'am. Na'am.
Kamar misalin da na bayar daga farko, na ce abin da yake wajibi, abin da yake mustahabi, ka zo ka ce mutane wajibi ne, a ina ka samu wannan?
Haka ne. Mustahabi. Na'am.
Waya baka dama? Allah subhanahu wataala da ya halicce mu ya fi mu sanin me yafi dacewa da mu, ya fi mu sanin menene yafi dacewa ya sa masa suna, ya yi itibarin shi a matsayin wajibi.
A matsayinsa na wajibi. Na'am.
Akwai abin da yake gani ya fi dacewa ya zama mustahabi, akwai abin da yake gani ya kamata ya bar shi a buɗe, mubahi ne, mutum in ya ga dama ya yi, in ya ga dama kada ya yi.
Na'am.
Akwai abin da yake makaruhi ne, akwai abin da yake haramun ne.
Na'am.
Wannan duk yana komawa ga Allah subhanahu wataala ne, ba aikin wani ba ne. Ba wani mutum da Allah ta'ala ya ba shi damar yi haka, ko annabawa ma Allah subhanahu wataala bai ba su damar su yi haka ba.
Shi yasa ma wani gu Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha.
Wus'aha ko kuma illa ma ataha a wani wajen.
Na'am.
To ka gani duk wannan Allah ta'ala shi ya fi sanin mutum.
Haka ne.
Abin da Allah ta'ala ya ce mutum ya wajabta masa, ya san mutum zai iya.
Zai iya.
Ko da bai ba, za ga cewa daidai yana je yana yin wani abu wanda yake maimakon wannan ne.
Haka ne.
Abin da aka ba mutum wajibi, aka ce yi shi wajibi, za ga ko bai yi ba a daidai lokacin, to ya je yana yin wani abu wanda yake kila ma ya fi wannan abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya wajabta masa. Ka lura da rayuwar mutane haka za ka gani. To da fatan da za a haska mana wannan suratu Sat aya ta 26.
Na'am.
Allah subhanahu wa ta'ala yana faɗa wa annabin Allah Dawud, ya Dawudu inna ja'alnaka khalifatan fil ardi fahkum bainan nasi bil haqqi wa la tattabi'il hawa fayudillaka an sabilillah. Wato yake cewa fahkum bainan nasi bil haqqi wa la tattabi'il hawa fayudillaka an sabilillah innal ladhina yudilluna an sabilillahi lahum azabun shadidun bima nasu yawmal hisab.
Hawa. Na'am. An sabilillah. Na'am.
Allah subhanahu wa ta'ala yake faɗa annabi Dawuda, yake cewa kai Dawuda, mun sanya ka khalifa a doron ƙasa, saboda haka ka yi hukunci tsakanin mutane ɗin da gaskiya.
Na'am.
Wato da gaskiya, da abin da Allah ya umarce ka yi hukunci da shi, ba daga abin da kai kake ganin cewa shine ya dace ba.
Na'am. Haka ne.
Kaga Allah ta'ala bai ce masa ka yi hukunci da abin da kake gani shine yafi dacewa ko da al'adunku. Allah subhanahu wa ta'ala bai ce masa ka ce bil haqq.
Sai ya ce masa da gaskiya.
Yawwa, bil haqq shine abin da Allah ya saukan masa ya ce hukunci da shi.
Na'am.
Wala tattabi'il hawa, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Kaga kishin gaskiya shine hawa.
Na'am.
Kada ka bi son zuciya, fayudillaka an sabilillah. Idan ka bi son zuciya, son zuciyan wa annabi Dawud zai bi?
Son zuciyarsa.
Son zuciyar shi, tunda shi aka ce hukunci, ko kuma son zuciyan waɗansu
Na'am. Waɗanda suke zagaye da shi misali.
yau suke zagaye da shi, abin da ya musu daɗi da shi za a yi hukunci. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce idan kai haka zai batar da ke daga hanyar Allah.
Na'am.
Ita ce hanyar Allah, ita ce waccan haƙ ɗin, Gaskiya ɗin.
To akramakallah, za mu je hutun rabin lokaci.
Na'am.
Sai ya zanto idan mun dawo kun ci gaba insha Allah.
Insha Allah.
To alhamdulillah, masu kallon mu masu girma, muna fatan za a dakace mu, za mu je hutun rabin lokaci insha Allah. To masha Allah, alhamdulillah, masu kallon mu masu girma, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci. Muna fatan za ku ci gaba da kasancewa tare da mu a cikin wannan shiri namu mai albarka domin cin gwalagwalan bayanan da su malam suke ko karatun da suke ba mu insha Allah. To akramakallah, kuna kan fassara ita wannan aya mai girma kuma mai tsarki, sai ya zamto mun tafi hutun rabin lokaci.
Na'am. Na'am alaya. Na'am. Haka ne.
Muna fatan za ku ci gaba da fassara ta tare da karanto mana darasin da suke cikinta insha Allah.
Na'am. Na'am. Na'am, insha Allah. Muna bayani ne akan abubuwan da suke ɓata ita wannan ibada ɗin da Allah yawa da Allah ta'ala ya halicce mu domin mu yi.
Na'am, wato bauta ɗin da muke kira. Na'am.
Mu yi ibada irin yadda Allah yake so da kuma wato kamar yadda ya buƙaci mu yi.
Haka.
Ba mu zo da waɗansu abubuwa wanda muke ganin shi ya fi dacewa ba. Don ana samun haka. Shi sa za mu ga cewa cikin hadisai da ayoyin Alƙur'ani akwai hani akan irin waɗannan halaye ɗin wanda suke ɓata ibadun mutane.
Na'am.
To Annabi Dawuda alaihi salam, Allah subhanahu wa ta'ala yana faɗa masa ya hukunci da gaskiya, kada ya bi son zuciya, domin bin son zuciya yana ɓatarwa daga hanyar Allah subhanahu wa ta'ala. Sai ki Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa innal ladhina yadhulluna an sabilillahi lahum azabun shadidun bima nasu yawmal hisab.
Na'am.
Cewa lallai waɗanda suka bi son zuciya kuma suka ɓata saboda bin wannan son zuciyar tasu, to lallai suna da azaba mai tsanani saboda abin da suka manta na ranar yin hisabi. To nan Annabi Dawuda ne Allah subhanahu wa ta'ala yake masa gargaɗi cewa kada ya yi abin da yake son zuciya ne. Kaga a cikin wannan aya ɗin za mu ga hukunci ne Allah subhanahu wa ta'ala ya ce Annabi Dawuda ya yi. Kaga wannan hukunci ɗin yana daga cikin bautan Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am.
Idan muka za mu ga cewa yana da muhimmanci sosai shi wannan hukuncin, wanda muhimmancinsa bai yi kaɗan da muhimmancin da sallah take da shi ba. Kaga ba sallah ba ne, ba azumi ba ne.
Haka ne.
Yawwa. To saboda haka shi wannan bauta ɗin da Allah ta'ala ya ce me bata sallah da azumi da zakka da aikin hajji duk suna ciki. Wani ɓangare ne daga ibada, wani misdaƙi ne da cikin misdaƙai daga cikin masadik na ibadan Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am.
Nan Annabi Dawuda hukunci ne aka ce, wannan hukuncin kuma aka ce yi shi da gaskiya. Wannan gaskiya kuma shine hukuncin da Allah subhanahu wa ta'ala yake so Annabi Dauda ya yi da shi tsakanin mutane. To saboda haka shi ma yana cikin bautan Allah. Duk da yake muna magana ne akan abin da ya shafi abubuwan da suke bata ibada, shine wato Annabi Dauda wannan ibada din da aka ce, wannan bauta din da aka ce ta yin hukunci da littafin Allah da gaskiya, to ya sani cewa akwai abin da zai iya ɓata ta, shine me?
Son zuciya.
Shine bin son zuciya. Saboda haka ya kiyaye ya hukunci da littafin Allah da hukunci na Allah subhanahu wa ta'ala. Kenan a nan duk wani wanda yake cewa shi malami ne mai yin karatu, ina karanta littafin Allah, yana karanta hadisan manzo mai tsira da aminci, to ya tsaya ya ga cewa wannan nassi din wani irin ma'ana yake da shi, ya ya kamata ya fassara shi, irin fassara da irin fassarar da Allah ta'ala yake so, irin fassarar da manzo mai tsira da aminci. Wannan shine gaskiya. Amma idan yayi wani abu wanda yake son bin wato son zuciya shi ne, to ya sani fa ga tanadi da Allah subhanahu wa ta'ala yayi wa duk irin mutumin da ya fassara wato littafin Allah ko hadisan manzo mai tsira da aminci da son zuciyar shi. Yawwa, wannan tanadi da Allah subhanahu wa ta'ala yayi na azaba mai raɗaɗi, to duk wanda ya yi wasa da littafin Allah Na ce wasa da littafin Allah, cewa ya fassara shi irin yanda ran shi ya yi masa, to Allah subhanahu wa ta'ala ba zai ƙyale shi ba.
Haka ne.
Allah ta'ala ya kiyaye mu.
Ilahi ya rabbal alamin.
Wannan a cikin Mustadrak na Wasa'il na wato na Hussein bin Muhammad Taqi Nuri.
Na'am. Na'am.
Akwai hadisin Imam Ali alayhi salam. Imam Ali yana cewa kaifa yajidu ladhatal ibadati man la yasumu anil hawa, cewa ta ya ne mutumin da baya kiyaye kanshi daga bin son zuciyar shi zai ji daɗin bauta Allah subhanahu wa ta'ala. Wato sharaɗi na jin daɗin bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala shine zamar cewa mutum yana wato yana iya me yana iya kiyaye, yana iya baya bin son zuciyar shi.
Ya kiyaye shi. Na'am.
To mutumin da ya zama cewa baya bin son zuciyar shi, to zai ji daɗin bauta Allah subhanahu wa ta'ala. Idan ya zama cewa bautar shi ba son zuciya a ciki, abin da Allah yake buƙata yake yi, to zai ji daɗin bautan Allah.
Na'am.
Sai abu na biyu shine hubbud duniya. Daga cikin abubuwan da suke bata
Bauta ko ibada.
wato ibada shine hubbud duniya, wanda akwai ayoyi da dama a cikin Alkur'ani wanda suke wato zargi na abin da ya shafi ita wato biye wa san duniya.
Na'am.
San duniya shine ya zama na cewa ta shagaltar da mutum daga hadafi da Allah subhanahu wa ta'ala ya halicci mutum a kan shi, ta mantar da mutum, mutum ya iya saba wa Allah akan duniyar shi. Idan aka ce duniya da duk abin da yake cikinta, wato da ƙawace-ƙawacen da yake cikinta, to duniya ce. Saboda haka mutane dama sun siyar da duniyarsu ko sun siyar da lahirarsu da duniyarsu, wanda za mu ga Allah subhanahu wa ta'ala me ya kirawo ita wannan duniya ɗin, wasa da wargi ya kirawo ta a cikin suratul An'am aya ta 33.
Na'am.
Allah subhanahu wa ta'ala ya kira ita wannan duniya ɗin da cewa ba komai bace illa wasa da wargi. Idan aka ce abu da wasa da wargi ne, za mu ga cewa ba shi da wata kima, ba shi da wani wato hadafi a yin shi, kawai na ɗan wani lokaci ne za a yi shi.
Haka ne. Na'am.
Da fatan za a haska mana. Allah Maɗaukakin sarki na cewa mal hayatud duniya illa la'ibun wa lahwun ko walad darul akhiratu khairul lil ladzina yattaqun afala taqilun.
Na'am.
Cewa ba komai ba ne rayuwar duniya sai wasa da wargi, amma gidan lahira shine yafi alkhairi, yafi alkhairi amma ga suwa? Ga mutanen da suke masu jin tsoron Allah subhanahu wa ta'ala ne. Wato kenan waɗanda suke jin tsoron Allah subhanahu wa ta'ala, wa aikin da suke yi shi ba mai ba ne, ba wasa ba ne kuma ba wargi ba ne.
Na'am. Haka ne.
Waɗanda suke jin tsoron Allah, aikin da suke yi Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna shi ba wasa ba ne, ba wargi ba ne. Kenan aikin da masu tsoron Allah ba sa yi, to wannan zai iya zama cewa wargi ne da kuma wasa. Amma aikin masu tsoron Allah, to wannan ba wargi ba ne kuma ba wasa ba ne. Shi ne abin da Allah subhanahu wa ta'ala yake so.
Na'am.
Sai Allah ta'ala yake cewa afala ta'qilun, shin ku mutane wanda ba irin lillazi ne yattaqun ɗin nan ba, shin ku ba za ku hankalta ba? Ku kalle su, ku ɗauki izina a wajen su, ga wani irin mutane ne, wani irin aiki suke yi.
Na'am.
Allah subhanahu wa ta'ala yake faɗan haka. To saboda haka za mu ga a nan shi wannan duk abin da zai zama cewa ya shagaltar da mutum ga abin da ba shi da mahimmanci kuma ba zai amfani da shi ba, to ya zama lahau.
Na'am.
Za a kira shi lahau ko a kira shi wasa. Za ga cewa ana yin wasa kawai don a nishaɗantu ne, amma za ga cewa ba shi da wani amfani takameme wanda za a ce ya yi daidai da abin da Yake ba wasa ɗin ba, ba kuma wargi ɗin ba ne, musamman abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mutum yi.
Haka ne.
Misali, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mutane su istighfari, ko istaghfiru rabbakum thumma tubu ilai.
Na'am.
To istighfari da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mutane su, ba za ka haɗa shi, taɓa haɗa shi da wasa ba, ba za ka taɓa haɗa shi da wargi ba. Istighfari mutum yana zaune zai yi, kana duk irin halin da kake ciki za ka iya yin shi.
Haka ne.
To kaga zai amfane ka. Allah subhanahu wataala ta hanyar istighfarin nan zai gafarta maka, kuma za ka samu kusanci da Allah subhanahu wataala, sannan kuma zai yalwata maka arzikinka. Allah yana saukar da ni'ima saboda me? Neman gafara da kai a wajen shi, tuba da kai a wajen shi.
Na'am.
Amma wasa fa, za ga mutum ya shagaltu da wasa, yana ta yin wasa, ya manta waɗansu abubuwa.
Haka ne.
Ya shagaltar da shi. Wato duk abin da zai shagaltar da mutum da manta Allah subhanahu wataala, da manta me yasa aka, dan me yasa Allah ta'ala ya halicce shi, to wannan ana kiran shi wasa da wargi. To saboda haka Allah subhanahu wataala da kanshi ya faɗa haka. Za ga cewa mafi aksarin mutane a wannan rayuwa ɗin abin da suke kenan wargi ɗin da wasa. Lokutan su, yau zai yi wasa kaza, gobe yana tunanin kaza, jibi yana tunanin kaza, wani ma na shekara cir yana da wato me ake ce jadawali, yana timetable ɗin shi na shekara cir.
Jadawali.
Wata wato 1 ga watan kaza, minti ƙarfe kaza zuwa kaza akwai kaza, rana mai bin shi akwai kaza, akwai kaza, sati mai bin shi, duk komai nashi a shirye. Amma da aka same shi wani abu wanda yake zai amfani da shi na bautawa Allah subhanahu wataala, ina ma waɗannan jadawalin da ya yi ko kuma aka masa yabi, ina ma waɗansu abubuwa ya sa wanda yake za su amfani da shi Duniya shi da lahirar shi.
Duniya da lahira.
Kaga da mutum da ya zama wannan musamman wajen Allah subhanahu wataala, da ya sha mamaki irin sakamako da irin tanadin da Allah subhanahu wataala zai masa gobe kiyama.
Haka ne.
Amma mutumin da ya zama cewa rayuwar shi gabaki ɗaya wasa ne, zai sha mamaki. Allah ya kare mu, zai zama cewa gobe kiyama ya tashi ya ga bashi da komai. Kawai duk inda aka buɗa a littafin shi, kowane shafi aka buɗe a littafin shi kawai wasa, wasa, wasa.
Wasa.
Ko mu shiga taitayin mu, ita wannan duniya ɗin fa ba mun zo don mu yi wasa ba. Da ɗan wani lokaci ne za mu zo mu rayu, ko shekara nawa muka yi za mu batta. Tun da dai mun samu kanmu a ciki, to kuma akwai ranar barinta.
Dole ne.
Zai iya yiwuwa sai mun tsufa, zai iya yiwuwa muna da ƙuruciya. Gashi nan dai wanda ya zo yau ma yana koma zuwa ga Allah subhanahu wataala.
Yana komawa. Na'am.
Wani yana ganiya gyarintar shi tsakanin shekara ɗayan farko zuwa shekara 7 yake koma ga Allah. Wani kuma yana ganiyar samartakar shi. Allah subhanahu wataala yakan ɗaukan wato rai na bayin shi, yakan taƙaita musu kwanakinsa a wannan duniya ɗin ba tare da mutum ya sani ba. Ba wata rai da Allah subhanahu wataala yake jinkirta masa. La yu'akhkhirullahu nafsan idza jaa ajaluha. Wato Allah subhanahu wataala baya jinkirta wata rai idan ajalinta ya zo. Duk da yake ajalin kala biyu ne. Akwai ajalin musamma, a gairu musamma.
Na'am.
Ajalin da Allah subhanahu wataala ya halicci bawa zai yi shi idan babu waɗansu matsaloli, to wannan shine musamma. Zai iya yiwuwa Allah ta'ala ya sa an rubuta wa bawa zai shekara 70 a wannan duniya din, amma saboda waɗansu matsaloli, ko yana da matsala abinci, ko yana da matsalar yawan tunani, samun kanshi cikin damuwa, ko wani hatsari ya same shi, gashi nan sai zama na cewa kuma kwanan shi ya ƙare ba tare da kai wancan ajalin nashi da Allah subhanahu wataala ya tsara masa ba.
Na'am.
Wato ajalin guda biyu ne. Idan wannan abin bai, wannan matsalolin ba su faru a rayuwa ba, to zai kai wancan shekara 70. Amma in sun faru shikenan. Kamar abubuwan da muke amfani da su ne, abin hawa, Abubuwa da muke amfani da su an yi shi zai kai shekara 10, amma da shari'i.
Na'am.
Misali kofi, wannan kofi da muka sha ruwa, gilas ne, zai iya zama har shekara 10, amma a yau yau ɗin nan ma aka yi shi, a yau yau zai iya fashewa shikenan.
Na'am. Zai iya fashewa.
Amma in aka bi shi ba tare da wani tsautsayi ya zo, zai iya kaiwa har shekara 10. To haka ma mu ma rayuwar mu take. Za ga wani ya daɗe, wani kuma za ga baya daɗewa, saboda ya yi hatsarin mota, saboda matsala ta damuwa, zuciyar shi ta buga. Daga irin waɗannan mafi aksari za ga wannan ajalinsu ne na biyu, amma asalin ajalinsu za su kai lokaci kaza, amma saboda matsalar kaza sai zama na sha mutum ya koma ga Allah. To wannan kenan. Saboda haka ita wannan duniya ɗin koma menene ba wajen zama ba ne, ba waje ne da za a saki ƙafafuwa a shan take, a'a, na ɗan lokaci ne.
A shan take a ta wasanni ba.
Saboda haka wajen yin aiki ne, kada ya zama cewa wasanni da ake da su kala-kala, kullum ana shigo da su sababbi, kullum kuma an tsara su, ya zama cewa sun shagaltar da mu.
Haka ne.
Ya zama na cewa ko da za mu ya zama na cewa muna yin wani abu wanda zai amfani mu, kada ya zama na cewa kawai wasan ne.
Wanda zai tseratar da mu kuma ya amfane mu. Na'am.
A ko a duniyance ne ya zama na cewa kana yin wani aiki lokacin da kake kallon wani wasa misali, ko kuma kake wani wasa, za ka iya yin wani aiki wanda yake zai amfanar da kai.
Misali kamar mutum yana kallon ƙwallo misali a talabishin, zai iya yin salatu annabi ko istighfari.
Na'am. Yawa. Idan da sharaɗi zuciyarka ya zama cewa tana tare da abin da kake faɗa, istighfarin.
Na'am.
Wato kana istighfari, wato kana ganin Allah subhanahu wataala da zuciyarka, cewa kana ji kana neman tuba ne a wajen Allah subhanahu wataala, kana ji kana yi manzon Allah salati ne.
Na'am.
Amma kada ya zama cewa kana yi amma hankalinka yana can wani waje.
Amma hankalin yana ci. Na'am.
Ya wannan, ko kuma ka ɗauki mutum yana yin wani aiki, akwai darasin da za ka iya yi, za ka iya karanta abubuwa, kuma misali kana kallo ɗin ko kana waɗansu abubuwa, za ka iya yin waɗansu, ko kana wani aiki ɗin, duk zai iya ɗaukan haka. Misali mutum ne zai iya yin guga kuma yana kallon shi, kaga ya abin da zai amfanar da shi ko kuma yana rubutu zai iya yi yana kallon shi.
Haka ne.
Duk akwai ayyukan da za ka iya yi misali, amma ya zama kada a shantake, ya zama na cewa kawai ko da yaushe wasa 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 wasa.
Na'am.
Saboda gobe kiyama mutane saboda tsananin abin da za su gani, duk da ke Allah mai rahama ne mai jin ƙai ne. Allah tana cewa inni lagaffarun liman taba wa amana wa amila saliha.
Wa amana. Na'am.
Wato ni mai yawan gafara ne ga mutumin da ya tuba kuma ya aiki, ya imani, ya aiki mai kyau, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. To duk da haka saboda tsananin abin da mutum zai gani, mutane za su ga kamar ba su sha ba gobe kiyama a wajen hisabi. Aka ce ko da ko mutum ya zo da aikin annabawa 70 a ranar zai ga kamar ba zai sha ba. Amma da ke Allah subhanahu wa ta'ala ne, idan ya tashi kuma yana rabar rahama shi da tausayin shi, yana gafarta mutane. An ce shaiɗan a cikin wani hadisi har shaiɗan zai sa rai shi ma kowanne rahama din za ta game shi. To wannan kenan. Allah subhanahu wa ta'ala yana faɗa mana a cikin suratul A'la.
Na'am.
Muna magana ne akan san duniya.
Haka ne.
Cikin suratul A'la, sabbih isma rabbikal a'la, Allah subhanahu wa ta'ala yana faɗa mana aya ta 16 da ta 17, yana faɗa mana dangane da abin da ya shafi ita wannan rayuwar duniya ɗin. Allah subhanahu wa ta'ala, da fatan za a haska mana, yana faɗa yake cewa bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya, kai bar kawai sun fifita rayuwar duniya, wal akhiratu khairun wa abqa, alhali kuma ita lahira ita ce tafi alkhairi kuma ita ce tafi wanzuwa. Saboda duniya ba ta wanzuwa, ɗan wani lokaci ne kamar yadda muka faɗa. Amma ita wancan rayuwa ɗin da za a muje ta lahira, ita ce illa ma sha Allah. Allah subhanahu wa ta'ala shi kaɗai ya san wato ƙarshenta.
Na'am.
Shi kaɗai ya san ƙarshenta.
To saboda haka a cikin ibadanmu mu lura da kyau, kada san duniya ya ruɗe mu. Idan san duniya ya shigo ciki, to yana ɓata duk irin ayyukan da mutane suka yi, yana ɓata duk irin yawan ayyukanmu kuma duk irin kyan ayyukanmu. In akwai san duniya a cikin ibada, to yana ɓata wannan. Za ga mutum yana aikin shi gwanin sha'awa. Idan na ce gwanin sha'awa, wato irin yanayi irin yadda Allah ta'ala yake so. Amma wani lokacin sai ga cewa ƙila dan ba duniya a hannun shi, amma daga duniyar ta samu, ya samu waraka, za ga cewa shikenan aikin shi gabaki ɗaya kuma ya riga ya lalace. Ko kuma a'a, ba haka ba, mutum yana yin abun shi ne, ya faro yana yin shi dan Allah.
Na'am.
To amma sai zama sha wani abu wanda ya shigo ciki wanda ƙuru-ƙuru san duniya ne. To duk irin yawan aikin da yi, duk irin kyan aikin shi, to Allah subhanahu wataala ba zai karɓi wannan aikin ba. Saboda me? Yanzu ba dan Allah yake yi ba, yana yi ne dan wani abu na duniya, ƙila ko dan yabo ko kuma wani abu da za a bashi. Da haka tana faruwa. To suratul duha, wal akhiratu khairul laka min al-ula, wal akhiratu khairul laka min al-ula.
min al'ula.
Wato lahira, walal akhiratu kai, walal akhiratu khairul laka min al-ula.
Na'am. Na'am.
Cewa ita lahira ta fi maka alkhairi daga ta farko. Ta farko ita cewa ita ce duniya. Shi sa anan a cikin Biharul Anwar na Allah Majalisi, annabin Allah Isa yana cewa bi haƙƙin aqulu lakum, wato da gaske abin da nake faɗa muku da gaske ne. Innahu kama yanzuru al-maridu ila ɗayyibi ta'ami, wato cewa shi kamar yanda mai lafiya marar lafiya ke ganin abinci mai kyau, fala yaltadhuhu ma'a ma yajiduhu min shiddatil waja'i, kadhalika sahibu dunya la yaltadhu bil ibadati wala yajidu halawataha ma'a ma yajidu min hubbil mali. In ji Annabi Isa yake faɗa, yake cewa abinci duk irin daɗin da abinci yake da shi, marar lafiya baya jin daɗin wannan abincin. Saboda me? Saboda zafin ciwo da yake fama da shi. To haka ma wanda yake son duniya ba zai taɓa jin daɗi da bautan Allah subhanahu wa ta'ala. Abin da baya masa daɗi shine bautawa Allah, shi duniya shi tafi masa. To ba a samun jin daɗin ibada tare da san duniya, san dukiya, san duniya. To duk mutumin da yake da irin wannan hali ɗin, zaga cewa kuma ibada bata dame shi ba, sannan ko yana yin ta baya jin daɗin da waɗanda suke suna da tsoron Allah, waɗanda suke duniya ba su fifita ta akan lahira ba, irin wannan daɗi da suke samu da irin nutsuwa da suke samu.
Na'am.
Shi kawai duniyar shi a gaban shi, shi kawai kuɗin shi ne a gaban shi, kuɗin shi ya fi masa komai. Wannan kenan. Sai abu na uku shine alhammu wal gammu, wato mutum ya samu kanshi cikin damuwa da kuma wato kunci lokacin da yake bauta Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am.
Ita wannan duniya din gidan jarabawa ce, wanda za mu magana kan wannan jarabawa din. Amma abin da yake bata ibada akwai wannan kunci wato da damuwa.
Na'am.
Abin da ake so anan shine cewa shi mutum duk abin da ya same shi akan abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya umarce shi ya yi, to ya yi imani, ya yi haƙuri kuma ya dake a kai.
Na'am.
Allah ya san cewa wannan abin zai same shi, saboda haka ya masa tanadi Ya masa sakamako na musamman. Kada mutum ya zama na cewa ya ɗauke tsammani.
Ga kuma dai lokaci yana ta hararan mu.
Na'am, ba damuwa.
Na'am.
Muka dawo sai mu ɗora kafin a fara kira. In kuma akwai sauran lokaci sai mu ci gaba ko da minti ɗaya ne.
Na'am.
Yawwa. Innal insana, Allah subhanahu wa ta'ala yana faɗa mana a cikin suratul Mi'raj.
Na'am.
Aya ta 19 da aya ta 20 da kuma aya ta 21. Allah Maɗaukakin sarki yana faɗa mana dangane da wato halin da mutum yake da shi na yadda yake samun kanshi lokacin da yake bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wato duk rayuwar mutum ta wannan duniya ɗin gabaki da ibada ne. To saboda haka kunci zai iya samun mutum.
Na'am.
Idan ya zama na cewa ya masa tasiri wannan kunci ɗin, to zai iya lalata masa ibadarsa.
Na'am.
Allah Maɗaukakin sarki, da fatan za a nuna mana, yana cewa innal insana, a bari mu karanta wannan aya. Innal insana khuliqa halu'an idza massahu sharru jazu'a wa idza massahu alkhairu manu'a. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa illal musallin alladhina hum ala salatihim da'imun walladhina fi amwalihim haqqun ma'lum lis-sa'ili wal mahrum.
Na'am.
To wallazina yusaddiquna bi yawmiddin wallazina hum min azabi rabbihim mushfiqun. Allah subhanahu wa ta'ala yana ba mu labarai ke cewa shi mutum, lalle mutum an halicce shi mai damuwa. Wato halu'a, an halicce shi mai damuwa.
Na'am.
Me yake sa yake damuwa? Idza massahu sharru jazu'a. Idan wani abu wanda yake sharri ne ya same shi, sai ga ya gajiya, wato yana yin raki.
Na'am.
Wa idza massahu alkhairu manu'a. Idan kuma alkhairi ya same sai ga cewa yayi shiru. Zaka ji shi yayi shiru.
Na'am.
Ba zai yi magana ga irin wato alkhairi da ya same shi ba, ya ce na samu kaza, na samu kaza, na kam samu kaza. Amma lokacin da sharri ya same shi, za ga yana taraki. Allah jarabe shi da jaraba kaza, ina fama da mutum yana fama da talauci, yaro na ba shi da lafiya, ko kuma ni ba da lafiya. Allah subhanahu wa ta'ala shi ya jarabi mutum ya sani. Ba a so mutum ya ringa yawan yin magana.
To akramakallah, za mu je hutu sai ya zamto idan mu dawo kun ci gaba insha Allah.
Na'am. Insha Allah.
To masu kallon masu girma, za mu je hutun rabin lokaci tare da fatan cewa idan mu dawo lokacin filin ko na filin ya zamto naku, sai ya zamto kun shigo kun ba da naku gudunmawa din insha Allah. To masha Allah, masu kallon masu girma, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci. Muna fata za ku shigo filin naku domin ba da gudunmuwar ku insha Allah. To akramakallah, kafin fara samun kira ko kuma saƙon WhatsApp, duk da dai ga akwai wani wanda ya turo saƙo, bara mu karanta.
Na'am.
Ya ce salam daga Ahmad Tijjani Barnawa Kaduna, ina muku fatan alkhairi, Allah ya saka da alkhairi. To Malam Ahmad Tijjani Barnawa, mun karanta saƙonka, Allah ya saka da alkhairi. Sannan akwai wani saƙon ma a nan wanda yake cewa assalamu alaikum malam, ina wuni, sannunku da aiki. Sista ce daga Zamfara, ko malam za su ƙara mana misali kan jin kunyar Allah kamar yadda muke jin kunyar junanmu? Wannan kamar tambaya take yi.
Na'am.
Na'am, gashi mun samu bako. Salamu alaikum. Assalamu alaikum. To kamar dai ba ma jin sautin mai kira din insha Allah. To insha Allah malama. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na'am, akramakallah, barkanmu da wannan lokaci. Fatan za ku rage ƙaran tibinku saboda yana shigowa.
Yawa. Insha Allah an yi.
Na'am, masha Allah, fatan kuna lafiya.
Kana ji na?
Na muna jin ku sosai, barkanmu da wannan lokaci.
Ya ƙoƙari.
Alhamdulillah, muna tare da wani malami ne?
Kana tare da Nafiu ne daga Mina.
Na malam
Nafiu daga Mina.
Na malam na Atiyu daga Mina. Fatan kuna lafiya.
Nafi'u, Nafi'u.
Ya. Lafiya lau, ya ƙoƙari.
Nafi'u.
Ok, Nafi'u, na malam Nafi'u.
Ya ƙoƙari.
Barkanmu da wannan lokaci. Alhamdulillah Malam Nafi'u.
To na ji daɗin maudu'i da kuka yi akan magana da malam yake ta yi ta kan son zuciya.
Na'am.
Na'am.
Yin ibada akan son zuciya.
Na'am, akramakallah.
Na'am.
Na ji daɗin wannan magana sosai da sosai.
To masha.
Allah ya shirya da mu, ba mu ikon fahimtar daidai.
Na'am.
To sai kuma na ga saɓanin abin da shi yake faɗa, yawanci gaskiya koyarwar mafi yawancin shi'a suna yi ne akan mai son zuciya ɗin.
Na'am.
Abin da su suke faɗa daban, abin da suke gaya mabiyansu ko kuma suke aikata shi daban.
Na'am.
Na'am.
Kana sauraron na ko?
Eh, muna sauraron ku Malam Nafi'u.
Na'am.
Yauwa, a kan kalam. Dalilai a nan su ne da yawa za ku ga bibiya bincike na laifuka da na magabata yawanci shine su suka sa a gaba da bayyana da laifinsu ga mabiyansu.
Na'am.
Maimakon su lalubo su binciko alkhairai su ta bayyana wa mabiyansu, da ka samu akasin haka.
Na'am.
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 Yawanci ganin laifin magabata ga kaza da kaza da kaza da kaza, kullum da kullum mai bakin cikin kaza, bakin cikin kaza, ranar kaza, bakin cikin kaza, shine aka sa gaba.
Na'am.
Yawanci ga an sakawa mabiya ƙiyayya da abubuwa akan magabata wanda Allah ya yafe musu, ya yarda da su, ya amince da su, ya yafe musu laifukansu duka.
Na'am. Na'am.
Amma yawancin ko kuma ce abubuwan da ke ta sauraro naku shine kiyayya da ake ta saka mutane akan wannan bayan Allah da suka yi kaza, suka yi kaza, suka yi hidima ga musulunci, in ba dan su ba da musulunci bai zo gare mu ba.
Na'am.
Na'am.
Amma aikin wannan mafi shine kawai ta nuna gazawansu, laifukansu ga bayan Allah.
Na'am.
Na'am.
To kira na a nan ko kuma shawara na, kamar yadda shi malami kana kan san zuciya din, Allah ya sa, Allah ya sa, Allah ya sa, ina yin addu'a, Allah ya sa duka kowa da kowa ya fahimci abin da ke faɗa, yi tsoron Allah. Duk mutum da yake abin da yake faɗa ya tabbatar ya yi bayani sai dalla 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 kamar yadda ke faɗa, ana fassara ayoyi da hadisi akan son zuciya, ya faɗa da kanshi.
Na'am.
So yawanci inda ake samun uzurruka kenan, sai a baddala fassarar magabata, sai a ɗauko son zuciya, sai a
Na'am.
Na'am.
Na'am, insha Allah Malam Nafi'u mun saurare ka kuma sosan gaske. Muna fata Allah saka da alkhairi, kuma dai shi ma malam ya saurare ku.
Sai.
Ban san ko akwai ƙarin bayani akan maganar shi ba insha Allah.
A ba wani ƙarin bayani.
Na'am, to insha Allah. Assalamu alaikum. Na'am, ta yanke. To mun rasa shi wannan ɗin.
Saboda ba maudu'in da muke magana a kai ba.
Na'am, ba maudu'in mu ba ne.
Mu yanzu ba mu duk zaman da muke a nan ba mu kirawo sunan wani mun faɗi laifin shi ba.
Haka ne. Kawai da ya kawo misali ne wanda yake.
Yauwa, ban ko misali ma ban kira wani na ce na ci mutuncin shi ko wani abu da ya kama da haka ba.
Na'am. Kaza, na'am.
Mu kawai karatu muke yi.
Na'am.
Yauwa, kuma ƙa'ida ce muke bayarwa kamar yadda Ƙur'ani ya ba da ƙa'ida. To wannan shine.
Na'am. Na'am, to insha Allah.
Yauwa, in ya ji wani suna haka sai ya tambaye su me yasa dalilin, me dalilin su da suka yi haka misali.
Eh, na'am. Na'am.
In ya ji sun ambaci sunan wani sun ce yayi kaza ko wani abu da ya kama da haka, shikenan.
Na'am, to muna fatan Malam Nafi'u Mina ya saurara amsan malam. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Masha Allah, akramakallah, barkanmu da wannan lokaci.
Yawa, kana tare da Alhaji Abu Talata Mafara Zamfara.
Na'am, Malam Alhaji Abu, barkanmu da wannan lokaci. Fatan kuna lafiya, ya shagulgulan mauludi?
Wallahi alhamdulillah, shi ne ma nake so in yi ban gajiya ga yan uwa na Talata Mafara da yake ji ake zagaye maulidi haka.
To alhamdulillah, alhamdulillah.
To masha Allah, alhamdulillah.
Na'am, ina gaida Malam Salihu Muhammad.
To alhamdulillah.
Muna amsa Malam Umar. Malam Abubakar, muna amsa Malam Abubakar, Malam Abubakar.
Ina ban gajiya ga al'ummar musulmi na duniya da suke shagulgula na maulidin Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. Na'am.
Na'am.
Alhamdulillah.
Na'am, musamman yan uwan mu Fulani da suke tasowa su yi ziyara daga garuruwa masu nisa, dogon zango, su ziyarci Dan Fodiyo Mujaddadi da gama
Na'am.
Allah sarki.
gawar Allah da rahmati, da fatan Allah ya saka masu alheri, kuma Allah ya amshi ibada, waɗanda ba su koma ba Allah shi ne su lafiya, waɗanda
Amin. Amin, amin.
Amin summa amin.
suka koma kuma Allah hutar da gajiya ya karɓi abin da suka yi na ibada.
Amin, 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 amin.
Na'am, amin summa amin. Na'am.
Na'am, sannan kuma malam, sosai muna godiya da wannan jawabi, domin ko da mutum ya yi karatu, to wannan bayani da malam yake yakan saita shi ga hanya ya gane shi meye matsayinsa,
Na'am. Na'am.
Na'am.
sannan meye ma yawa meye matsayinsa da aka yi sa, sannan ya san hakikanin Allah.
Na'am. Na'am.
Al'amarin Ubangiji Duka komai adalci ne.
Mm.
Na'am.
Gaskiya.
Wannan halittar da ya yi, kowace halitta ya san mafararta, ya san kuma inda ya ajiye ta. Duk abin da kaga ya yi to da manufa ya shi, kuma ya san abin da ya dora shi akai zai iya.
Mm.
Na'am.
Gaskiya, gaskiya.
Saboda ka bawa na iya yin kwatanta al'amarin tsakaninsa da Ubangiji, ya yi bauta ya rabota gobe alkiyama.
Mm.
Wannan bayanin da malam yake yi shi ki ƙara sai ta mutane, ko da mutum ya yi karatu,
Na'am.
Na'am.
to mutum ya ji wannan karatu, bayanin da malam yake yi, to zai hau hanya insha Allah.
Na'am.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
To alhamdulillah.
Na'am.
Saboda haka malam muna godiya, Allah ya saka da alheri, a tashi lafiya.
Na'am.
Allah
Na'am.
Mun gode mu Allah saka alkhairi.
To insha Allah Malam Abubakar Talatan Mafara, muna godiya, Allah saka da alkhairi.
Mun gode insha Allah. Na'am. Na'am.
Na insha Allah.
To.
To ga wani ma.
Na'am.
Assalamu alaikum. Sai ya zamto an ɗan rage ƙaran TV saboda ƙaran yana shigowa. Assalamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullah.
Muryanku ta yi ƙasa aka kalla.
Allah.
Mm.
Ko ce kuna da fadar masoya manzon Allah.
Eh, muryanku ta yi ƙasa, ko za ku ƙara?
Mm.
Na'am.
Na'am.
To, ban san ko kuna jina yanzu.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Na'am, na'am.
Ana ji.
Yanzu muna jin ku sosai, alhamdulillah.
Kuna jina yanzu? Tsira da amincin Allah su kara tabbata ga manzon rahama Muhammad da Ahlul Baiti tsarkaka.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na'am.
Allahumma salli ala Muhammad.
Rayukan mu su zama fansa ga manzon Allah da Ahlul Baiti alaihi salam.
Mm.
Na'am.
Fata alheri gare ku, kuma muna so mu isar da saƙon taya murnan mu ne na wannan rana na haihuwar manzon rahama Muhammad sallallahu alaihi wa sallam.
Na'am. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Na'am.
Na'am.
Daga nan fadar masoya manzon Allah.
Na'am.
Mm.
Muna ta'ala da mu samu a ceton manzon rahama Muhammad Ahlul Bait da sauran al'ummar musulmin duniya gaba ɗaya, alfarar annabi da Ahlul Bait.
Ilahi ya rab. Na'am. Na'am.
Ana fata za ku tashi lafiya, Allah ya ƙara wa annabi daraja.
Amin summa amin.
Amin, amin. Mun gode sosai.
Malam,
Tashi lafiya
Na'am. Mun
amin.
insha Allah.
gode sosai.
Malam Muhammad Al-Amin daga fadar masoya manzo sallallahu alaihi wasallam, muna godiya, Allah saka da alkhairi. Na'am, to aka kalla yanzu dai ba mu.
Na'am.
Na'am, ga wani saƙon ya zo. Salam daga Ibrahim Ishaq Isma Saminaka Ungomba.
Mm.
Malam, muna gaisuwa ta musamman, Allah ya ƙara kusanci. To Malam Ibrahim Ishaq Saminaka, Malam ya amsi gaisuwanku, kuma mu ma muna fatan alkhairi insha Allah.
Mm.
Na'am, assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Na'am, kamar mun rasa shi wanda ya kira ɗin insha Allah.
Na'am.
To aka kalla mana kafin.
Akwai tambaya.
Eh, na wannan kamar bata rubuta suna ba, amma dai abin da ta ce shine sista daga Zamfara, ko malam za su ƙara mana misali kan jin kunyar Allah kamar yadda muke jin kunyar junanmu.
Na'am.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To lallai dai ba mu jin sauti, sai ya zamto kamar za an ƙara kiran mu insha Allah.
Mm.
Ta ce ko malam za ku ƙara yin bayani akan jin kunyar Allah kamar yan.
Wa alaikum Allah gafarta malam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala.
Na'am, ko malam za ku ɗan rage ƙaran tibin ku haka? Kuma ba ma jin sautin ku sosai.
To,
Ina daga wajen haɗawan ne.
insha Allah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Har yanzu dai sautin ku yana ƙasa sosai.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Allah gafarta malam, barka ku da ƙoƙari.
Malam, barkanmu da wannan lokaci, fatan kuna lafiya.
Insha Allah. Lafiya lau, ina taya ku murnar zagayowar wata haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi
To alhamdulillah, muna taya juna murna tare da al'ummar musulmi gabaki ɗaya.
Allahumma salli.
Muna tare da wani malami ne?
Ina gaida, kuna magana da Muhammad Dan Fulani a garin Yawuri, jihar Kebbi.
Na Malam Muhammad Dan Fulani, fatan kana lafiya.
Na'am.
Insha Allah, malam, Allah ƙara imani da sabati da tabbatuwa.
To amin summa amin.
Amin, amin. Na'am.
Allah ya bar mu bisa jagorancin Malam Ibrahim Yakubu El-Zakzaky.
Amin summa amin Malam Muhammad.
Amin.
Ya sanya mu cikin ceton manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallam.
Sallallahu. Amin, amin.
Ilahi summa amin.
Ina gaida babban baƙon
Ina amsawa.
To malam yana
da ya samu halartar.
Na'am, ni ma ina gaida ku yau, ina gaida ku.
amsawa, yana jin ku, shi ma yana gaida ku.
Insha Allah, kamar wanda na ji wani bawan Allah wanda ya fara kiran ku
Na'am.
Na'am.
yake bayani wai ana sa son rai, ana Ta magana akan wasu magabata, abubuwan da sun kai, maimakon a
Mm.
Na'am.
tsaya a faɗi abu wanda ya kasance shi mutum ya yi don Allah sauransu. To ai duk abin da an ka faɗi da yake faɗi a kawo a nassin Alƙur'ani da hadisi a yi don Allah, ko ba ka iske ba?
Mm.
To ai duk sauran malaman da suke gabata, abubuwan da suke faɗi,
Na'am.
Mm.
babu wanda ya kawo a kan kai ne yake ga ra'ayi ne abin da wani ya faɗi. Ya zai faɗa ma hujja, ya baka hadisi, ya baka lamba hadisi, ya ce ka je ka dubi wannan hadisi.
Sosai.
Na'am.
Sosai.
Kuma in adalci yake son yi, ai wanga topic ɗin da kuke ciki, wanga maudu'i ba shi ne ake yi ba.
Mm.
Na'am.
Ba a kan wanga maudu'i ake ba. Ya bari lokacin da wannan malamin da ke gabatar da waɗannan maudu'an ya shigo,
Na'am.
Sosai, sosai.
yana iya tunkara shi da wannan hujjar.
Mm. Sosai.
Yawwa, sannan shi in yana da wani abu, abin da yake son ya faɗi,
Mm.
Na'am.
inda malamin ya zo ya yi bayani yake ga kaza ga kaza ga kaza, to abin da ya kamata a gare shi sai ya fito shi ma ya zo da nashi hujjoji, ya ɗauko nashi littafi, ya zo ya gabatar, ya ce ga abin da malam wani ya faɗi ba gaskiya ba ne, amma
Mm. Sosai. Mm.
Na'am.
ga nashi hujja, ga nashi hujja.
Mm.
Kaga al'umma suna saurare, su ne alƙalai.
Gaskiya.
Haka ne.
In sun ka fahimta, kaga in naka yi gaskiya sai a ji naka.
Na'am.
Mm.
In kuma wancan da ya faɗi naka yi gaskiya, sai a ji gaskiya. Ai al'umma akwai adalai suke masu gane gaskiya ga al'amarin abu,
Mm.
Na'am.
kuma suna son gaskiya ne, kuma biɗarta ake yi.
Sosai.
Haka ne.
Kaga ni shekara nawa ana shayar da mu abin da yake faɗi ne. Ai a yanzu ne Allah ya hasko gidan iyalan gidan annabi.
Mm.
Na'am.
Da in ma ana magana, in ka kawo magana Imam Ali ko Hassan ko Imam Hassan, Imam Hussein ko Sayyida Fatima, abinda za a ɗauka kawai wasu yare ne kawai a addini waɗanda sun ka taso,
Mm. Gaskiya. Mm.
Na'am.
ko ba haka ba?
Haka ne.
Haka ne.
To yanzu sai an ka waye gari Allah cikin iko ne da ni'ima ta ya kasance wanga karnin nasu ne, kuma yau dole ne a faɗe shi.
Mm.
Idan ba a faɗe shi ba, duk abin da za ka yau da ka zauna kana karatu, wallahi yau ko jahili ya saurare ka ya san bundun bundun ne kake.
Mm. Mm.
Na'am.
Gaskiya.
Ba wani abu da kake faɗan mutane sai gatan gatan tatsuniyar mutanen dauri
Mm.
Na'am.
a kan shi ke saye.
Mm.
Allah Ubangiji ya ƙara taimakon ku, ya ƙara muku ilimi da kaifin basira, ya
Amin ya Rabb.
To amin summa amin.
ɗaukaki wannan tasha, ya haska ta ko'ina a duniyar da. Na
Amin.
Amin summa amin.
gode.
Mun gode malam.
To insha Allah Malam Muhammad Dan Fulani, muna godiya.
Allah saka alkhairi. Mm.
Allah saka da alkhairi da wannan gudunmawa da kuka ba mu a cikin wannan shiri namu insha Allah.
Mm.
Na'am, ga na assalamu alaikum.
Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Muna tare da Alwilaya.
Na'am, kuna tare da Alwilaya. Malam, barkanku da warhaka.
To insha an wani lafiya, ya fama?
Alhamdulillah.
Alhamdulillah, fatan kuna lafiya.
Lafiya kalau, sai alkhairi.
Mm.
Na muna tare da wani malami ne?
Kuna tare da Ahmad B Tango daga Bajoga.
Na Ahmad B Tanko, barkanmu da wannan lokaci.
Mm.
Daga Bajoga.
Na'am, Bajoga.
Yawa, barkanmu da dare.
Masha Allah.
Eh.
Ya shagulgulan mauludujika?
Eh.
Mauluduji.
Alhamdulillah, muna murna, muna shan shagulgulan maulidi kata kata ta ko ana.
To masha Allah, Allah ya karɓa mana.
Mm.
Ilahi ya rabbal alamin, muna kuma da miƙa godiyar mu a gare ka kai na gabatarwa da kuma shi malam.
To insha Allah malam suna amsawa.
To ina amsawa, muna godiya, muna godiya malam insha Allah.
Alhamdulillah, muna godiya.
To Allah saka da alkhairi kuma sa mu cikin addu'a. Wannan jawabi ai da ya kamata ma shi bai kamata ma wancan wanda ya magana malam nasu ne ko waye ba. Da ba bai kamata ya kawo wannan maganar ba, sakamakon abu ne wanda ba malaman da suke karanta suka rubuta ba.
Na na'am.
Mm, gaskiya.
Su ma a rubuce suka gani.
Mm.
Na'am.
In zargi ne ma to sai a zargi waɗanda suka rubuta na farko, kuma malaman su suka rubuta ba malaman shi'a ba.
Na'am.
Sosai, sosai.
To da haka da a ce malaman shi'a ne suka yi rubutun ko kuma a littafin shi'a ne aka ce wani ya ce kaza ko wani ya ce kaza, to
Yawa. Na'am.
Mm.
kaga da sai a ce ai an yi zagi din.
Gaskiya.
Ko balle ma na magana ne yanzu kan makarimul akhlaq, mutum ya gyara ɗabi'unsa tsakaninsa da Allah.
Haka ne. Na'am.
Sosai, sosai.
Haka ne.
Bai ma shafi wancan layin da bai shafi ma wancan layin da shi yake yi ba. To amma dai alhamdulillah,
Haka ne gaskiya.
Mm.
sannan cikin hankali tun da har yana zaunawa ya kalla ya saurara, to wala Allah gaba muna masa fatan alkhairi.
Sosai kam, sosai.
Na insha Allah.
Yawa, muna masa fatan shi ma yadda yake sauraron Allah sa ya karkato ya biyo ya dawo mabina in ma din, tunda su
Mm.
Na
dama in ma rahama ne ga al'umma gaba ɗaya.
Gaskiya, gaskiya, gaskiya.
na'am haka. Na'am.
Yawa, to muna da yawa kuma su malam su samu addu'a Allah ba mu sabati kuma Allah sa mu yi aiki domin neman yardansa.
To amin summa amin Malam Ahmad Bajoga, Allah saka da alkhairi, mun gode, Allah saka da alkhairi, Allah ya taimaka mana baki ɗaya.
To Allah saka alkhairi, Allah biya mana dukkan bukatunmu. Alhamdulillah, mun gode. Mm.
Na'am.
A karan kalla yau da yawa filin suna ta amfana da filinsu.
Na'am. Eh, sosai, sosai, sosai.
Na'am, ga wani bakon ma.
Na'am, na'am.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To kamar dai ba ma jin sautin ku, ko ya zamto za ku kashe sai ya zamto kun ƙara kira mu insha Allah. Na'am, to ita wannan baiwar Allah tana magana ne akan a ƙara musu misali jin kunyar Allah kamar yadda muke jin kunyar junanmu.
Na'am. To, lallai.
Ta ce ko malam zai yi mana bayani akan sanin kai a mahangar addini.
Shi ma tambayar biyu kenan.
Eh, da wancan kuma da wannan sanin kai a mahangar addini.
To. To,
To gashi kuma mun ƙara yin wani bako.
to ba matsala.
Salamu alaikum. Assalamu alaikum. Har yanzu dai network ɗin bai haɗa mu dai, muna fatan za a ci gaba dai da ƙoƙarin kira ɗin insha Allah, da yadda Allah zai zamto ya yi kiliya.
Sosai. Wannan tambayar tata guda biyu, in mun zo karatunmu ko da minti 5 ne sai mu ba ta, sai a taƙaice sai mu amsa mata.
Na'am, a taƙaice.
Insha Allah, eh, sai a ajiye mana ita, eh, insha Allah.
To na'am, muna fatan ita wannan malama ɗin daga Zamfara, da dai bata rubuta suna ba, ta ji abin da malam ya ce a zaman mu na gaba insha Allah za ya zamto an amsa mata tambayoyin nata insha Allah.
Insha Allah. Eh, insha Allah.
Na'am, akwai wani ma wanda ya turo saƙo ɗin ya ce assalam malam, muna miƙa gaisuwa, wasu ma suna miƙa gaisuwa ga su Malam Salihu, Allah ya saka da alkhairi ya kuma ƙara hasken makaranta.
Na'am.
Almustafa Ibrahim Kazaure. To Malam Almustafa Ibrahim Kazaure, malam suna amsawa kuma su ma suna miƙo gaisuwa zuwa gare ku insha Allah.
Amin, amin.
Na'am, to ina ga kamar assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa barakatuh.
Fatan za a rage ƙaran TV sannan kuma muryan ta yi ƙasa. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam tala. Wa alaikum salam.
Na masha Allah, yanzu muryan ta fito sosai.
To, ni ne je na dawo daga Mina. Na Mina.
Na Malam Nafi'u Mina ko?
Na'am, ai haƙuri, ai ba wai mutane ko wani kaza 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 ba ne, a cikin maudu'in da kuke akan shi ne magana na cewan magana na kan.
Na na'am, san zuciya ba? Na'am.
Na'am, a karam kallahu, na'am, masha Allah.
Na mun yi
Na'am.
Ai kai ka saka malam bayani amma yawwa ka saka malam, ka ba malam dama ya karin bayani, sai malam kuma yake shi ba zai ba, amma na me ba malam haƙuri yayi karin bayani kamar inda su suke so, ko kuma in ce ni nake so na ji su wata kilan musu fahimta ka bai shi malami a duk na kawo mishi fatawa ko tambaya kuma kamar haka nan bai takaita abin ga ɗin shi kan cewa shi ba kaza yake ba, saboda bai sani ba zai kai gobe ko kuma shi mai tambaya zai kawo lokaci in dai hakan gaskiya ne ya ƙawata bayyana mai da gaskiya kada zuwa samu je gobe gaban Allah ce wani tambaye gaskiya ba ka gaya mishi gaskiyan nan ba.
magana akan son zuciya. Na'am. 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 Na'am.
Gaskiya.
Ba zai janye ce a shi ba maudu'i kaza ke ba kaza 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 ke, kuma na kyauta sun ma magana tana da alaka da abin da kuke magana a kai.
Na'am.
Yauwa.
Na'am.
Yanzu to ku afwan Malam Nafi'u, abin da muke so mu sani, shin tambaya kuke yi ko kuma kun yi ƙarin bayani ne akan maudu'in da malam ya tattauna?
Ina fatan. Na'am. Na'am. To abu ne mai rashin damu gaskiya tambaya ce da a taƙaice tambayan kuma nan shine ni zan so malam ya kara mabiya da kallo da sauransu akan sanin cewa wannan. Na'am, kana ji na ko?
Na muna jin ku.
Wannan abubuwan da ake ta koya musu, ake ta gaya musu laifuka da sauran abubuwa, bincike-bincike na laifukan bayan Allah, san ba ibada ba ne.
Na'am.
Don wannan abun ba ibada ba ce, saboda wasu sun ɗauko abun matsayin ibada wanda Allah ya su yafi musu, an saka musu ƙesu da laifukansu a zuciyoyinsu, sun mai da wannan abun matsayin mai ibada suke ƙayyawa nan bayan Allah sabai kenan.
Na'am. To gashi kuma ya yanke,
Dama lokaci ma ya
ya ƙare.
eh, lokaci ya tafi.
Na'am, to insha Allah Malam Nafi'u gashi kuma mun rasa ka, sannan kuma gashi lokacin ya ƙare, amma insha Allah su malam sun ce za su yi muku ƙarin bayani a sati mai zuwa insha Allah.
Zan yi masa ƙarin bayani insha Allah. Sati mai zuwa in Allah ya yarda, eh, sosai, sosai insha Allah.
Amma abin da malam yake cewa shine shi ba maudu'in muke tattaunawa ba, mu kawai dai muna ana fassara Qur'ani ne watan ta hanyar maudu'i kamar yadda muke yin Bayanai dai insha Allah.
Sosai. Sosai, sosai.
To amma duk da haka dai, tun da kun ƙara kira ɗin, su malam sun ce za su muku ƙarin bayani ko da a gurguje ne insha Allah.
Masha Allah.
To a madadin shi babban malamin wanda yake gabatar da shirin, wato Malam Salim Muhammad, da ni mai jagorancin shirin Yahaya Yusuf, muke muku ban kwana a nan. Za mu ja akalan shirin insha Allah, da fatan haɗuwa da ku a sati mai zuwa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.